A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin wannan group Kumando mai albarka. Barkamu da wannan safiya ta Juma'a wadda za mu yi muku karatu yau. Karatunmu na yau za mu yi shi bisa ga bayanin sallah, abin da ya ƙumshi a littafi Ahalari wanda ake ce ma Raliya matasa sallah. Kenan shi yau za mu yi insha Allahu, sai mu tsaya mu natsu mu dibe shi da kyau, Ahadari, wanda yake dukkan abin da ka gani hukunci cikin wannan littafi, to littafi na wanda ke bayani abubuwa irin wanda ya kamata dukkan mai hankali shi sa inda ya nuha kuma shi sa abin da a gaba garai. Littafi na mai yin wa'azi bisa ga rayuwar mutum da dukkan wani abu da zai sawa ka rabu da Allah. To in ka aje hankalinka kwance cikin wannan littafi, duk za ka samu wannan abu. Duk abin da zai yi maka maganin zaman duniya haka kai ga unhwanin lahira, to shina cikin wannan littafi Ahalari. Dalilin haka sai mu tsaya mu natsu mu saurara shi da kyau, mai makanin mu amfani, ya Allah ya ba mu ikon saurari. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, da sunan Allah wanda bai da farko bai da ƙarshe za mu fara wannan karatu. Rahama ne Allah shi an mai gaman makyauta a nan duniya, har wanda ba shi mai bauta shi ne kahiri, har shi Allah yana ba shi rabo a kan wannan suna na Arahama ne. Kenan nan inda a ce maka ba da albarkacin wanga suna na Arahama ne ba, da kahiri bai samun ko kofi guda na ruwan sha duniya ba lai unhwani garar. Sai Allah ya za a rahamaniya kowa shana iya samu cikinta. Arrahimin nan jin kai can ne gobe kiyama, nan wannan wurin wanga suna duk wanda ba musulmi ba to ba shi da rabo ga wanga suna na rahimin kenan. Kowa nan duniya albarkata a rahamani har kahiri zai musulmi samun dukiya a nan duniya, saboda sunan nan na Arahama ne ya ba kowa. Arrahimin kan sai wanda ya bauta mai gobe kiyama nan zai ganin babban rabo. Kenan tun daga nan kowa jiya shi san makoma ta yi. Kar ka je ka faɗa gidan rahimin nan, hizan nan baka bauta ba, baka bauta ma Allah ba, kuma ka zo ka faɗa gidan rahimin can ƙarshe ƙiyama ka shiga tutar babu. Kai nan baka zan kahirin ba, baka zan musulmin ba, ka zan zabzahina babu addini. Kai babu ka gidan coci, babu ka masallaci, duk aiki shi lalace ma. To wanda duk yayi haka nan ya tashi cikin wannan gona, sai dai mu ce Allah shi kawo sauƙi kuma Allah ya sa can tahiyya mai nan. Lila haka muke wannan karatu na wannan sahiya. Wa sallallahu, Allah ya yi tsira ala sayyidina Muhammad, bisa shugabanin mu annabi Muhammad, wa alihi da alayansa, wa sahabihi da sahabbai nai, wa sallama, tsirar da mu ta salima, tsirar da ba ta da kwankwanto. Dan shi abu duka na duniya shina da farko, shina da ƙarshe. Kuma duk abin da ka ga Allah ya baka ikon ka maido hankali ka saurare, to shine an rabo gare ka. Wani na nan yana son shi ya abu, amma Allah bai ba shi ikon shi ba saboda rashin rabo da gare. Tunda akwai daga cikin wannan tahiya wanda dukkan wani karatu da aka yi babu ruwan shi, da ya gane shi rututu gaba ɗaya shika an gaje ne shi hidda shi duka, saboda Allah bai bar shi hankali ba na shi samu amfanin abin da ake ce ma karatu shi, bale shi samu amfanin abin da a ciki.
Dalilin haka kaga Allah ya mutane daban-daban, wani in dai ba wani abu an ka turo ba na waƙa ko na wani kokowa, shi ɗaya zai tsayawa shi aje hankali kwance shi natsu shi saurare, amma da ya kai wa'azi ta wani, na rantse da Allah gaba ɗaya za shi share shi duka. Ka tambaye shi abin da an kai wanga sati ba zai taɓa baka amsa ba, tun da bai da lokaci. Ga lokacin sauraren kayan banza, amma wa sauraren karatu kuma babu lokaci. Saboda haka tunda akwai wani da mun ka zamana da shi ga guri wanda ya ce shi gaskiya bai da lokacin sauraron wannan wa'azi. Da ce kaukana cikin bata da tashin hankali. Saboda haka kaga wanda duk Allah ya sarkafa ga in ya ga bokal na wa'azi bai tsallake shi sai ya ji unhwani ne, ka gani shi sai a ce Allah ya yi da shi. Allah ya tunda duniya shu'umata, in baka hita wanga gurbi ba kana faɗa wanga gurbi. Duk sanda kaga dibin ka tsira, to sannan na wani shike cikin aiki. To Allah kai mana ta kware. To muna cikin wannan littafi mai girma Ahlari, muna nan ciki da mun ga kawo cewa ƙarshen maganar hatimin nabi'ina na Muhammad shi a cikamakon matsaya annabawa, annabi 124,000, daga annabi an ga ƙare turo annabawa duka. Wa imamul mursalina, kuma annabi Muhammad shi a shugaban manzanni na Allah. Abinda aka ce ma manzanni cikin annabawan, ba duk annabawa na an ka tura ba su yi ma ‘yan uwarsu wa'azi, a'a, daga cikinsu, daga cikin annabawan nan sai aka ɗebe wa imamu wasu shugaba, imamukin nan shugaba na mursallai. Abinda aka ce ma mursallai waɗanda Allah ya zaɓa. To daga cikinsu sai an ka ce wa imamul mursalina, kuma duk shi a gaban manzanni, manzo 313 waɗanda Allah ya tura. Ana nuhin manzo wanda duk an ka tura shi shi yi ma wata al'umma wa'azi, to shi aka nuhi da manzo. Wancan annabawa annabi kake, amma ba a kirai ka manzo ba, kamar ba a baka izinin ka tai kai wa'azi ga al'ummarka ba, to kana na annabinka amma baka kai matsayin mursali ba. To dalilin haka kuka ga makamai makamai na duniya da ake cikin da su, kowane mukami akwai na gaba gare. Dalilin haka da ka cimma na gabanka, to abin da za ka yi saurari, baka isa ba ka wuce na gabanka da sani, sai dai tare da rashin rabo. Dalilin haka sai aka kire shi wa imamul mursalina, shi a shugaban manzanni 313 su kuma suke waɗanda an ka ba izinin su ta su yi wa'azi ga mutanensu. Dalilin haka na Allah ya ambaci malamai, innal ulama warasatul anbiya'i. Allah ya ce malamai su an magada annabawa. Gadon nan nasu kamar yanzu da malumma ke ta yin wa'azi, tamkar sun zango nan manzanni, kamar an iza suna su ma mutane gargaɗi ga wada wuta take, ga wada aljanna take, ga wada aka biɗatta, ga wada aka rashinta. Duka in ka ɗauki wannan, to shi zai sa ka gane cewa ai ga abin da Allah ga nuhi, ga abin da Allah ga nuhi da wannan matsayi na imamul mursalina. Kaga ya ɗauki matsayin cikamakon annabawa ya komo a ƙarshe kuma manzanni shine a shugabansu duka, waɗanda na masu zuwa su faɗi wa da Allah ya ce to annabi a gaba, ko mutum na so ko bai so. Kaga dukkan annabawan gada sun ka wuce, waɗanda an kai magana annabi 124,000, duk kowane ya ci nashi lokaci ya wuce tare da al'umma ta yi. Amma shi gaba ɗai wani na nan ya zaka duniya, sallah ɗa guda na yi ta yi shi da al'umma ta yi. Wasu ko ba sallah sun kai ba, a'a, wasu tauhidi na, abin da aka ce ma tauhidi, ka sa abin da Allah shi kaɗai na da ka san shi da ka iya shi, to shi ne abbiyarka na Allah. Da kai ka san Allah, ka san abin da aka ce ma Allah, To hakan gana wasu annaba sun kai zama da al'ummansu sun wuce kuma. Saboda haka da na farko da na ƙarshe duka Allah ya shi ya san matsayin da zai musu. Kamar yadda kuka ga na daure ba su sa addini ba, amma wasu iya riƙe zumunci. Kamar yanzu na yanzu sun san addini, amma kuma suna walakantar da zumunta. Dalila haka kaga kowane mahaluki akwai irin rukutan da za su kawa a tambayi shi dalilin da ya yi haka. Dalilin haka ita duniya in ka hitar daga wanga kwari, babu shakka kana cikin wani kwari. Baka isa ba kai mutum ɗan adam ka ce ka tsira daga waɗanga al'amura na tashin hankali wanda za a haɗuwa da su ranar ƙiyama. Dalila haka kowa ɗan karti mai marki ne tun kahin shigoge shi ta gwaggwance wani batu shi ɗauki wani. To tun kan wannan lokaci ya kamata kowa shi isa aikin da za a zura maka ne cikin asusu ne. Ta muna cikin karatu na wannan littafi babba Ahalari, sai mu fara mu ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata lillahi ga Allah rabbil alamin, ubangijin mai rai da matacce. Duk abin da adda rai shi aka ce ma ala, duk abin da ya zan babu ya mutu shi aka ce ma mina. Dalila haka wannan suna gaba ɗai ya game rabbil alamin, ubangijin mai rai da matacce. Talikai duka, duk halitta ta duniya ta shiga ciki, inda tana motsawa tana da rai, babu shakka ita aka ce ma ala. Duk wadda ta mutu ba ta motsawa ita ko mina, shikenan an game. Dalila haka ya zan rabbil alamin, ubangijin talikai. Wasallatu da tsira, wasalamun da aminci ala sayyidina Muhammad, bisa shugabanin ma'anai Muhammad, hatimin nabi'ina, shi na a cika makwa annabawa. Abinda aka ce ma hatimin nabi'ina, annabi 124,000, duk annabi da gare shi na an karuhe annabci. Bayanai ba a komayin wani annabi sai tashin duniya. Dalilin haka nan ne aka kire shi hatimin nabi'ina. Da gare an kace annabi Isa ba da labarin cewa akwai wani annabi nan baya garai, baya annabi Isa, ya ce wannan annabi in ya zaka da gare shi an ruhe annabci. Ya ce kuma duk wanda ya yi sake bai bi hanya ta ba, in ya so sai dai can tahiya mai nan. Dalila haka ya ce duk abin da ya faɗa muku ko cikin hira shaka hira, ya ce muku gawa da abu shi to ku riƙa abin nan, shi ne a shirya, shi ne an ka baka maganar lahira, shi an ka baka maganar duniya. Gaba ɗaya abin da duk kuka jiya ga bakin shi, shi muharin Allah ya ce mai wa ma'ata kuma rasulu fa huzuhu, duk abin da annabi ya ba ku ya zo muku da shi ku riƙa, amma na hakum an fantahu, in ya ce muku ku bar abu ku bar shi. To dalila haka shi annabi Isa ba da labari bisa ga annabi Muhammadu bisa ga wannan matsayi. Da ka iske mutum ya kai wannan matsayi na ka ga in mutum ya tafi wa'azi marmaki a ya aya a fashe abin da Allah ya ce, sai a koma a ta ɗaukar fansa ta walaƙantar da mutane ga hili Allah na ma'aiki. To duka ba shi aka buƙata ga wa'azi ba, ku zaka ku faɗa ma mutane abin da Allah ya ce, ku huta, ka ja ka fasa. In ka ja ka fasa babu ruwanka, da ka ja ka faɗi aikin da mutum ga yi, to shi kowane mutum an rabo mai aiki. Can mutum shi zai sanin cewa duk wanda ga yan aiki kaza ga abin da a to kaga don haka nan na ya kamata su malamai da kaga mutane kowane ya zo ya ɗauki matsayin malami shike, a zo a hawan mambari a ta zagin mutane, a ta zagin mutane, a ta zagin ƙungiyoyi, marmakin kowa shi ta shi abin da aka gaba garai. Ku sanar da mutane abin da aka ce ma Allah, ku sanar da mutane abin da aka ce ma wanga ba na Allah ba ne.
Shikenan sai kaga an sako wannan gona an komo gonar ɗaukar fansa. In ba ka da shiri da mutum, duk wanda za ka gaya mai abin da zai ɓata rai sai ka yi. Kamar yadda kwanakin baya wannan wanda ya ce shi ba ya son ceton annabi, ba ya son ceton annabi, kana gani wa daga magana wa shina kyamar shehwanni na, tunda ya kama gana Shehu Inyasi, ya kama gana Tijjani, to daɗa in dai shi suka biya suna ta takama shi suka biya, to sai ya game gaba ɗaya ce to har wannan da suka bi ma bai buƙatar ceto ne. Kaga gaba ɗaya sai ja maka ne tashin hankali. To shi ko wanda kaga Allah da kanshi ya yabi abi ne kuma ya faɗa ma mutane, shi annabin nan shi ne an na farko, shi an na ƙarshe, kuma shi a cikamakon kaza, kuma shi a gaban kaza. To baka isa ba ko miƙe ka maido shi baya. Dalilin haka kaga malumma wani bi su ke ja kansu matsaloli da ilimi ya kai maka matuƙa akwai. Duk wanda ga ya aiki kaza ga abin da amma koma ta shi kenan ka huta. Can mutum shi zai ta tunanin aikin da yi, tunda kowane aiki da suna ne. To ka ambaci suna aiki kaza, mai yin aiki kaza to haka kaza za ta samu ne, wanda ke yin aiki kaza to haka kaza zai samu. Shikenan da kaya haka kowa sai shi ta koma can shi ta faɗa da rayuwa ta da zuciya ta ya ce wancan lamari da ba sai dai wa da Allah yi ba. Mun can malamai sun ce kaza bai da kyawu. Shi yasa an ka ce alhalalu bayyunan wal haramun bayyunan, da halal da haram duk ga hili na suke, kowa ya san su, ba sai an yi ma wa'azi ba. Duk abin da an na halal kai mutum ya sani, wanda an na haram mutum ya sani. Wanga jaddadawa na malamai ke yi. Saboda haka Ubangiji Allah kai mana ta kware. To shi yasa ya ce can gaban cikin wannan littafi dai na Ahalari ya ce awwalu ma yajibu, farkon abin da za a wajibi alal mukallafi bisa ga wanda duk abbaligi, da mutum ya kai shekara 18 shikenan an raba littafi ne da na ubanai. Duk abin da ya ɗauka ga littafi ne ake rubuta ba na uba ba. To shi na an ka fara da wannan littafin cewa awwalu ma yajibu, farkon abin da wajibi alal mukallaf bisa ga baligi, ta sahihu imanihi, shi ingantar da imani ne, shi ingantar da imani ne. A gasar mai na sallah tun kahin lokaci shi zaka, sai ka ga sarmayi ba su sallah da 'yan mata da samari, wai ba a sallah sai ya an yi arme. Kadiba dai shiga rijiya babu ya giya, ba a sallah wai sai an yi arme. Sai a ɗauko yarinya ba ta sa addini ba a kama ɗan karen jadali kai ta yi. To da an game da sarmayin da budurwar babu wanda ya sa addini sai da an kai arme, shikenan sai a ta yi kamar ra'aitan nasu, kamar wanda mun ga ana yi. To ba addini ba ne. To nan dai zan tsayawa ga wannan group da yake shine a group na farkon wanda kowa ya fara sani na daga ciki ne har aka ɗauke ni wanda zanzan wa'azi duk sati, kuma da matsayin ɗan jarida na cikin wannan group. Sai gashi duka abubuwan ga da na samu dalilin wannan group, kuma gashi ko ina abin ya wanzu ya zan nauna, kuma sai dai mai addu'a Ubangiji Allah shi sa duk abin da zai zama na daidai daga cikin wannan tahiya mu haɗe shi, kuma abin da zai kama na ɓaraka cikin wannan group wanda a sanadin cewa duka a sanni na matsayi na almajiri ko ɗan jarida duk sanadi yana cikin wannan group. Dalilin haka muke fara wa'azi kai ne kahin in fara ga wasu yanzu sauran wa'azi a cikin wannan littafi na Ahalari, sai a tarba can cikin wasu gurub-gurub daban-daban can, shi kuma kowane gurub daidai girma na yana za a shirin Yin wa'azi kai ne kowane gurbi daidai wada girma ne shike na za a yi. Dalilin haka nan zan barin ku. Abinda na faɗi daidai, Allah ka bani lada, inda ni kuskure Allah ka yahe mini, kuma Allah ka sa mu gane abinda duk daidai cikin wannan tahiya. Allah ka ba ƙasar mu zaman lahiya, abinda duk muka jin tsoro Allah kai mana magani. Yan uwanmu da a can ƙasashen waje Allah ka tsare su da dukiyarsu, kuma wanda duk ke nuhin tashi hankali cikin ƙasa kar Allah ya ba shi iko. Jami'an tsaro na ƙasarmu Allah ka ba su nasara duk inda an ka tura su. Allah ka ba shugabannin ƙasarmu hanya ta ilimi na wanda za su yi makaninsu adalci bisa ga abin da an ka ba su na jagoranci. Daga na kuma mai da la'ilu ku gubta buza ka tura muku wannan tambihi a wannan sahiya ta Juma'a daga nan birnin Yamai. Allah ya samu ina lahiya. Salamu alaikum.